Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da 'Yan Mazan Jiya TV. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Matattauna. Kada ku manta dai, shirin Matattauna shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da damben da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Kamar dai da kuka sani, a wannan shiri ya ba kowa dama domin ya zo ya tofa albarkacin bakin shi ga wani abu wanda ya shige mai duhu ko kuma yake mai ƙaiƙayi a zuciya. Kamar dai yadda muka yi muku sanarwa, duk wanda ya ga yana da wani abin cewa, to yana iya neman mu domin ya zo ya faɗi albarkacin bakin shi. A halin yanzu muna tare da wani bawan Allah wanda shi ma ya yi tattaki ya zo domin yana da abin da zai faɗa wa duniya dangane da wani abu da yake so ya fidda a cikin ranshi. Amma dai an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya da Najeriya baki ɗaya. Ana tare da Muhammadu Bello Wamako, ƙauyen Gidawa, mazaunin Lagos.
To Malam Muhammadu Bello.
Shugaban masu shayi.
To Malam Muhammadu Bello, barka da shigowa cikin wannan shirin. Kamar da yadda ka yi mana bayanin cewa kana da abin da za ka zo ka faɗa wa duniya dangane da wani abu da kake ji yana ma ƙaiƙayi a zuciya, kuma muka baka dama, ga shi yau Allah ya kawo ka cikin wannan shiri.
Wannan gaskiya ne malam. Gaskiya ne Malam Zuka.
To yanzu shiri ya dawo gare ka, mutane suna sauraron ka.
So jama'a, assalamu alaikum.
Na'am.
Abinda a shirin an magana tahowa ta nan wajen Malam Zuka mai magana da shi kan magana yayanmu, magajinmu, mai gidanmu, babban yaya kenan, da Hali Kwastam, akan magana da yake ta ɓangaren Autan Mamman. To alhamdulillahi, farko ya yi magana cewa ga ya kawo maganganu dai wanda kowa ya ji su, amma kuma ya sawo ya janye. A gane, ya janye maganganun da ya yi ta matsala tsakanin Autan Mamman, ya ce ya barta.
Gaskiya ne.
Abin da ke fata Allah ya ba Autan Mamman sa'a kuma ya fitar da shi wasan nan lafiya.
Gaskiya ne.
To mun ji wannan kuma mun ji daɗi. To sai kuma ta dawo daga baya, a gane, sai dai shiru tsakanin sai Autan Mamman kama bakin shi. In Autan Mamman ya yi wani abu ba zai ce komai ba. To kaga mun sai abu ya dan shige muna, amma in wani ɗan dambe ya zo ya yi wani abu, zai zo yana faɗin bajantarsa, yana faɗin ƙoƙarinsa. Amma mun kuma namu auta in yayi wata hikima, ya ce wata bajinta ko gwaninta, to zai shiru da baki ne. Shi dai bai zaga ba kuma bai yaba ba. To sai ta zo ta kawo aka yi dambe da shi da Garkuwar Cindo, ya bige shi.
Gaskiya ne.
To alhamdulillahi, Garkuwar Cindo, Autan Mamman ko Garkuwar Cindo ya bige Autan Mamman shi lalace Autan Mamman ba. Ba kuma shine jarumta Garkuwar Cindo ba. Ai babban yaya Hali Kwas, idan ba za ka manta ba, kai tsohon ɗan kallon dambe ne kuma ka san wasa.
Gaskiya ne.
Ai duk wani wulaƙanci idan mutum ya ma shi farko, to da ya karama shi. Kamar mu Hausa muna faɗin in mutum ya maka abun arziki, daga baya duk abun da kai ba za ka iya ramawa ba.
Gaskiya ne.
Haka muke faɗa. To haka ɗin zancen yake. Duk yanzu Garkuwar Cindo duka manta da ya kashe Autan Mamman, ko kuwa da kaga gura ma suna yi da sauran jama'a sun ji daɗi. Ba wai daɗin kisan Garkuwar Cindo ya musu daɗi ba, daɗin dai Autan Mamman ɓarnar da yake musu an ɗan taɓa shi ma. Amma irin abin da ya musu game da garkuwa ba sun sani ne, ai sun san dan bayi. Duk abin da yanzu garkuwa kisa dai ana magana huɗu uku, to a tsaya uku din. Idan ya ƙara magana uku.
Wasu suna magana huɗu, wasu suna magana
To idan aka sake ya sake masa ɗaya ba sun zama uku ba. Garkuwa ya ƙara wa Autan Mamman uku, sun zama shida da uku ko? To ba zai ɗebe ta kai Autan Mamman ba.
Me yasa ka ce haka?
Ya faɗa ai da baki ne.
Shi Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo. Ya ce shi irin wadda auta ya ƙulla mishi, to bai ce bai rama, amma dai duk abin da ya auta, auta ya riga shi. Saboda a magarkwacin na cikin lokaci, yana cikin zahi.
Gaskiya ne.
Autan Mamman ya masa wannan guda uku. Ya zo wa ƙaninsa, ya zo bi Audun Tunga, shi suke ji lokacin, shi ma kaga yadda ya masa, mutane sun ga, duniya ta gani. To yanzu don abin ya dawo don mai kowa faɗuwa yake. Sannan kuma har ila yau shi Autan Mamman, ka gane ko, a ɓannar da yake yi, duk magana abin da magana Halikon zai sai an rama abin da ya yi, ba a rama. Ai ba za a rama ba. Autan Mamman har ya haƙura ya bar dambe Ba zai iya don shi da kai wulaƙancin da za a yi har ya kai wanda zai yi yayi, to shi da kai ne zai haƙura, ba sai ka ce bari ba. Sai dai a ɗan taɓa, ba za a rama abun da Autan Mamman ya ba. Saboda ka tuna fa Autan Mamman shine aka samu ɗan damben da wanda suka buge shi in dai lokacin da ya taso ne to ƙirgaggu ne, ɗan kaɗan kaɗan ne, kudu mutum nawa ne, Gurmaɗa ma mutum nawa ne. Amma yanzu za a iya mu fara lissafin waɗanda Autan Mamman ya buge a kudu da Gurmaɗa. Duk abokin damben sa in ba Bahago Mai Takwasara kawai muka cire. Bahagon Dogo ne kawai. Kuma shi ma faɗuwa ce bata zo ba.
Gaskiya ne.
Ya faɗi matsalolin da ke samu tsakaninsa da Autan Mamman suka yi dambe. Lallai bai faɗi ba amma ya faɗi abin da yake ji. To ba lallai kai kare kansa ba ne kai abin faɗuwa ta fi mai sauƙi.
Gaskiya ne.
To don haka Magaji Hali Kwastam ya yi haƙuri.
Na'am.
Ni ba bai zaguwa gare mu wallahi.
Gaskiya ne.
Saboda mu in ba mu ce uba ba ne, to babban yaya ne mu a wurin mu ɓangaren supporters.
Na'am.
Amma mu kuma gaskiya bacin wurin inda ya mu ka gane ya fi mu ba da abin shi.
Gaskiya ne.
To kaga duk wanda kake son abu wanda yake ba da abu a kansa kamar ya fi ka son shi kuma ya fi ƙoƙari a kai ne. Amma mu bacin gwagwado duk tsakanin Allah muna ƙoƙari akan wannan supporter.
Gaskiya ne. Na'am.
Kaga Magaji Hali yana gida kuma yana soyayya.
Gaskiya ne.
In ka je yana gida yana Jamus kenan, shi ba Jamushi ne, amma akwai soyayya ta hanyar still da Gurmaɗa.
Me yasa ka ce yana da soyayya da Gurmaɗa?
Alhamdulillah Malam Zuƙa. Ba za ka taɓa jin zaluncin Balan Baƙo sai hannun sai bakin babban yaya Magaji Hali. Nan za ka yi tarihin zaluncin Balan Baƙo shi.
Na'am.
Ba za ka ji tarihin Gundumi ba in dai ba haka da dambe ne ba, sai ga Magaji Hali za ka samu tarihin damben zalunta Gundumi.
Yanzu kana nufin shi Hali yana ɗan da ra'ayin Gurmaɗa ne?
Ba ɗan ƙaramin ra'ayi ba. Ba ɗan ƙaramin ra'ayi ba. Yana son su sosai, yana son Gurmaɗa.
To.
Ali Zuma in ba ka kalli dambensa ba, ba za ka samu tarihin zalunta Ali Zuma ba sai ka komo ɓangaren Magaji Hali.
Na'am.
Ka gane? Muna da jaruman 'yan dambe waɗanda ni na san dambensu. Amma ina biyan ku ina sauraron Magaji Hali ban ji zaluncin shi a bakin Magaji Hali ba.
Kamar wasu dawa dawa kenan.
Muna da Allah jiƙan musulmi, muna da Ali Kwarin Ganuwa.
Na'am.
Mun yi mazaunin Lagos nake. Damben da aka yi tsakanin Raba Gardama ɗan Sanyin da marigayi Bala an duka sun zama marigaya Jahar Kura, a gabana aka yi shi. Damben ɗan Gero Gurmaɗa da Ƙasim Mai Kasa a gabana aka yi shi. Damben ƙaramin hukuma da Suya Shagon Dauda a gabana aka yi shi. Ba tarihin ɗauka ba wai na kalla ba. Damben Isu Shandam da marigayi Bala Yaro a gabana aka yi shi.
Na'am.
Damben Mai Kuɗi Bahago da marigayi Bala Yaro a gabana aka yi shi. Ka gane ko? Damben Shagon ƙaramar hukuma da wannan kai ga nan Dauda ana Alma Maciji a gabana aka yi shi. Amma duka waɗannan zaruman namu ba na jin tarihin zaluncin kowa a bakin babban yaya.
Na'am.
Amma lallai ina ji na Gurmaɗa a bakin shi.
To ba ka ganin irin misali kilan bai yiwuwa kilan a ce ka kalli duk wani shiri da aka yi da shi.
Ta.
Ba ka tunanin kilan akwai wasu shirarwa da aka yi da shi waɗanda kilan baka kalla ba?
Yi wannan kuma gaskiya ne, amma gaskiya mawaci abin ne a ce kun yi shiri.
Na'am.
Ko kai da Shamsu ko Shamsu da Al'aminu.
To idan ka duba ai wannan shiri na shi Al'amin Sokoto ba yau aka fara yin shi ba, an daɗe ana yin shi.
An daɗe ana yi kuma ni ma da ina biye.
To kaga tana yiwuwa misali kafin ka yanke wannan hukunci ka bincika ka gani shin ya yi tarihin wasu a ɓangaren Jamus naku waɗanda kake magana ko bai yi ba kafin ka yanke wannan hukunci.
To ban ce bai yi ba, amma gaskiya ban gani ba.
Na'am.
Kuma yana da kyau da kace ɗin. To kuma ni a tunanina na fa ina biyan wannan tashar naku.
Na'am.
Saboda haka inda za ka gane na iya biyan tashar saboda duk wannan tarihin da ka ji na wayancan ai ba ne zo ga mu ni na kalla na ji abin da ya faɗa. To haka ya kamata lokacin da ko ya fara namu ko kuma tsakiyar nasu ya yi tarihin namu ko kuma in ya gama nasu wancan zaruman mu kuma ya yi namu zaruman.
Na'am. Gaskiya ne.
To kai abin da sani ce ma ba lalle ba ne ban ce yana magana kansu ba.
To mu koma kan waccan magana da ka yi ta cewa Ali Kwastam yana da ɗan ra'ayi da Gurmaɗa. Ra'ayi ko kuma ɗan ra'ayi ne?
Ra'ayi yake ba ɗan ba. Ai ma na ce ɗan to na ɗan rago baya yana ra'ayi da Gurma.
Ok, kenan kana nufin waccan magana da ya yi ta Garkuwan Cindo. Ya ji daɗin abin da ya faru ne kake magana saboda shi ma yana ɗan ra'ayin Gurmaɗa, ko kuma dai Me kake nufi da wannan magana ta?
To ka san akwai wasu waƙar Baba Ɗan Moya yayi lokacin da Isu Shanda kashe Shago Ɗan Tagaye Sokoto.
Na'am.
A gane? Gurmaɗa suna jin daɗi, shi kuma sai ce na ne don da ba na sai kisan ba. To Magaji Hali ko baya ra'ayin kisan daga kwacin da yawa a watan manto bai ji zafi ba.
Bai ji zafi ba kwata-kwata.
Bai ji zafi ba. Saboda ba lokacin ba gabar da ya kamata ya yi magana a watan Mamman ba ce ya yi. Saboda can ga kushin da aka samu farko. A gane? To sai ya kuma ce ya janye. Wani issue ya sake dawo akan irin wancan. Ya zo ya sake wata magana.
To baka tunanin abin ne ya ƙona mai rai ne sosai na irin shi shawarar da ya ba Autan Mamman, amma misali shi Autan Mamman bai ɗauki wannan shawarar da shi Ali Kwastam ya bashi ba, abin wannan kisan ya ɓata mai rai shi ya sa fito ya wannan magana.
Alhamdulillah Malam Zuƙa. Ai shi Magaji Hali mai daɗin al'amari ne saboda me? Yana nuna cewa garin shi kuma ba yana nuna ba ɗin ya san Allah. Kuma ya san Allah yake yi. To da ya ba Autan Mamman shawara tsakaninsa da dambe. Bai shawara suka ba shi wa. Kuma suka halicce shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba su san ƙaddararsa ba wadda Allah ya ɗora masa ba. Ka gane ko? To don hakan ga shi a bacci damben shi ne Allah ya ɗora masa, nan zai ci abinci, in wahala ne zai nan zai yi, in arziki ne zai yi, kuma da alama kila nan zai yi shi. To sai su bar shi a haka. Duk amma matsayin sai ya janye. Shawararsa ba lallai ba ne dole sai ya ɗauki shawara ba, tunda ba uwa ta hana mai kar ya yi ba. Shi ɗin masoyinsa ne.
Gaskiya ne.
To tun da masoyinka ne ka ba mutum shawara, kuma abin ga abin alheri tunda kai ma kana ra'ayi ne. Dambe ba a cewa mugun abu ce.
Gaskiya ne.
Saboda shi yana son dambe sama da ba abin duk ban taɓa ganin wasan da Magaji Hali zai zo ya tsaya kan ta ɓata lokacin da har zai yi wani interview da wani ba ta minti 1 in ba dambe ba. To kuma haka mu abin da muka kallo ɗansa ma zai iya bari ya dambe. Kamar da muka tunani ɗan shi ma zai iya bar shi ya yi wasan dambe kamar yadda yake ra'ayin dambe misali.
Na'am. Na'am.
To sai Autan Mamman suka ba shawara bai yi ba. Ya so kuma Allah ya taimake shi abin bai wulaƙanta ba. Eh, haka sai ji daɗi. To wani yaron Allah ya yi abincin sa nan wurin.
Gaskiya ne.
Sai mu ci gaba da addu'a, amma muna da wani abun da muke taimaka masa sai mu taimaka masa. To kaga duk wannan ta janye. Yanzu ya dawo kan wannan garkuwa. Ya yi magana ta gashi gashi sai ya ma ƙara masa. To kaga ka san shi misali ai dukan mun san Allah yake yi.
Gaskiya ne.
Dukan mun san Allah yake yi. Yau in Musa ya ta waye ka ce kai wana ina son yau Allah gar Allah ya ba ko kwandala. Sai wani shi ko wannan sai ya zo ya ce kai Ubangiji Allah ya sa wani ta gar za ka yi. Allah shi ma na da ka taimaka ma gidanka har in samu.
Na'am.
Dukan sai Allah da za ka samu.
Eh.
Amma ka fi sha'awar wanda ya ma wancan addu'a.
Gaskiya ne.
To don haka yake Autan Mamman yana da kyau Magaji Hali dinga masa fata ta alheri. Kuma ya masa alheri a matsayinsa saboda Autan Mamman mutum na mai shayi hawaye. Alasan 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 lalle zarumi ɗan tashe ne na yanzu. Amma na san wannan tsakanin da aka samu idan za a ɗauki lissafi daga bara zuwa bana Alasan bai kai son Autan Mamman ba. Bai tusa mutane ƙasa kuma auta ba. Mun san da wannan. To duk da haka an san shi lokacin ya riga ya kira ka kowa kai ne yake ta fama da kai. Sannan kuma still duk wanda Alasan zai iya bige Autan Mamman zai bige shi.
Haka ne.
Ba mu san mutum guda wanda zai iya gagarar Alasan ba mu ce shi ma zai gagari Autan Mamman sai dai bata zo ba. To don haka ya kamata idan ya ɗaga ma ala ya buge jinjina ma Alasan, to jinjina ma Autan Mamman da sauran 'yan dambe za su ai kullum nan. Kuma muna da babban jarumi wanda ke cewa bai magana shi, amma shi ma kamata a kira jarumi yayi.
Na'am, waye wannan?
Ali Ƙanin Bello.
Na'am.
Duk mun ana cewa kokuwa kokuwa duk hasada ce.
To.
Hasada ce wani kokuwa yana kokuwa ba dambe yake, duk wannan hasada ce. Ɗan dambe da duk ya zo Malam Zuƙa. Kaf ɗin kudu da gurma ba ɗan da ya waye shi. To ai in ka kwatanta ai kusan ba shago ya gagara ba. Shine shago ya suna da shi yayi.
Gaskiya ne.
Shago har ya gama abin da ya kai ba ɗan da ya kai tsoro ba ɗan da ya buwaye.
Kamar yadda mutane suke ta kiraye-kiraye lokacin da aka yi damben sarauta, mutane sun yi ta kiraye-kiraye na cewa ya kamata a cire rataya da shuri da sauransu.
Kamar mutane suke. Da wannan.
Kuma mai yawanci mun ga ba wai shi Ali Ƙanin Bello ba, akwai 'yan dambe waɗanda suna wannan rataya. Irin misali Shamsu ya kawo misalan wasu 'yan dambe irin su a Jafaru, shi ma damben shi haka yake.
Kura uban Ma'azu.
Sannan kuma ko cikin Gurmaɗa ɗin akwai waɗanda suna ƙafa.
Ƙwarai kuwa.
Kaga kamar wannan magana da ka yi kenan na cewa wasu suna cewa kokuwa Ali Ƙanin Bello ke yi, Ya kamata a ce an cire kokuwa. Kai me ra'ayinka ga wannan?
Maganar cire ra'ayin kokuwa Shuri duka tsorata ce.
Eh, da shuri da sauransu. Na'am.
Da ka san shi mutum duk abin da yake so ya san ya so ya maka ne da shi. Ka gane? To shi ainihin magana da suke, kaga su in ka kula, ai ma su ma ɗan babur ba sa da masu kokuwa ba ne. Suna da masu rataya.
Na'am.
Kuma dambe gaskiya ga rataya, Malam Zuka. Ni da ka tun lokacin da ke gama ina kallon dambe ko? Haka kuma ba wai ni fa nake shiga da kaina gidan dambe a lokacin marigayi Alhaji Mato.
Gaskiya ne.
₦20 muka, tun ma bai kai 20 ba muke shiga gidan dambe, muna biyan kalmomin kallo dambe mu dawo. Ka gane ko?
Na'am.
An yi su wannan Isuhun Taraba ƙafa yake yi. Dauda Ƙanin Ami Maciji ƙafa yake yi. Daga ma yana ƙafa. Ɗan Asabar ma in ya, ɗan Asabar ma yana ƙafa.
Na'am.
Duk ba mu taɓa jin an ce a yi kwamfilin akan ƙafafunsu ba. Sai dai za su ɗau ƙafa nan a sa hannu a mai da su.
Na'am.
Su zauna. Ka gane ko? Jafaru da gudu yawa ƙarshen Jafaru, ai Jafaru damben da yake yi wani lokaci idan ba zai rata ba, ai ba zai iya wannan ban ba.
Gaskiya ne.
Amma dama zai ja wanda ya fi ƙarfinsa. Ka gane? Idan shi abin da yake wa Jafaru ciwo, ka san kuda Allah musu tsoro dama a dambe.
Na'am.
Suna da tsoro.
Kudawa.
Awo. Suna da tsoro a harkar dambe dama. Jarumai ne ka, akwai jarumai cikinsu. Amma suna da tsoro. Idan kaga muna da madambatan da ke zuwa na Ijora su shaƙata, su shaƙata ba a kama su ba. To shine Jafaru zai ji haushi wani lokaci kawai ya san ba zai iya wa mutum ba.
Na'am.
Ai akwai wanda suka fi Jafaru a kudu, amma me zuciyar da ya fi su, kaji inda ya karɓe musu namba ya wuce.
Gaskiya ne.
Akwai wanda suka fi shi dambe. Don mutumin da zan ga dambe an taka dambe hankali na ya tashi da Bala Ruwa kuma Isuhun Taraba.
Na'am.
Isuhun Taraba shine zan ga an taka dambe shi da Bala hankali na ya tashi. Saboda shi Bala lokacin faɗuwa ne, lokacin Abba Haida. Amma ya kamata a ce Isuhun Taraba yana kashe shi.
Na'am.
Saboda shi ke taso mu Bala gadan gadan. Ba tsoro, ba tsayawa, ba da ɗaukawa. Haka yake taso mu Bala. A daku, a daku ya bugi Bala sai Bala ya roba. Ya so shi ta Malam Alami kace takin lakan mai da kwana yake kuwa.
Kwaɓin laka.
Kwaɓin laka, kwaɓin laka. To sai ya so ya haka.
Sai ya kwaɓin laka ya miƙe.
Sai Bala ya miƙe.
Na'am.
Amma da yake zuciyarsu ba ɗaya da Bala da Jafaru ba. A haka Jafaru ya zama sarki cikinsu. Saboda suna kallon dambe lokaci so gudun wai da suka sha jiya. Sai su ƙi komowa.
Na'am.
Yanzu in tsaya za a yi, a yi dambe yadda ya kamata, ba rataya, ba gudu, ba komai. Jafaru bai sai dambe da Sani Sangon ba. Ya fi ƙarfinsa sosai ya sani. Amma za ɗan masana ka riƙe zuciya ka ke kama ba nan su yi wasa su jaku. To don haka Ali Ƙanin Bello, mu dawo kan maganar Ali Ƙanin Bello.
Na'am.
Dole ka ji ya ce Ali Ƙanin Bello kokuwa yake. Rataya yake yi. Ba wani abu ne, hasada ce. Kowa ya san dambe kuma ya san ne a jikin Ali yake. Sannan kuma duk sana'ar mutum a dambe shi za a bari ya yi ta.
Gaskiya.
Yanzu ni sana'a ta sai da shayi nake shi, ka ce dole sai ka ce san sai na dawo sai da nama.
A'a.
Kuma dan kuma shayin nan yana bani alheri, ina taimaka ma kaina da gidana da iyalaina da komai. Abin da nake so buƙata sa na samu da shayin nan kace dole sai na dawo nama.
A'a.
Eh?
Bai yiwuwa.
Haka ba zai yi ba. To don haka shi Ali kowa san dambensa ne haka. In zaka dambe da Ali dambensa ne haka. Kuma damben nan ɗin ba wai sabon dambe ya shigo da shi wanda kowa bai san da shi ba.
Gaskiya.
Ana yin wannan damben da yake.
Kowa da kalar damben shi. Da yadda ya taso yana damben shi.
Kuma Yau Malam Zuka. To don haka har Ali ya saba da dambensa haka ya damben shi. Kuma dambensa ya kamata ya shi haka. Mutum ne mai nauyi, bahago ne.
Gaskiya.
Kaga duk da yake na ɗan dama ne zai iya garjewa ya riƙe hannunsa.
Gaskiya.
Amma latin da bahago ne idan ya ce zai wannan ƙyarƙyar yana ci na gani zai wucewa. Amma duk wanda haka ya kai ɗin nan inda dama ne ya aji ƙafa ta har bai zai ba hannun shi ba. To bahago in ka kula da shi da dama, shi da badami hannu ga jan hannu ba ɗaya suke ba.
Gaskiya ne. Don shi bahago
shi yasa hannu ja yake, hannun ta jan sai yake.
Wasu suna cewa bahago yana da wahalar dambe.
Yana da wahalar dambe.
Saboda karin badami bai aiki.
Bai
Shi kuma duk yadda ya zo cikin ka zai yi.
Cikin ka zai yi. Yasa ake ganin irin kamar bahago yana samu kake ganin yake muguwar ɓanna.
Bahagon Mai Takwasara.
Shi ce bahago mutum in yana samu shi sa yake ɓanna saboda yana tafiya da nauyi ne.
Kamar yadda bahago yake. Kaga shi
Yanzu ga baƙin kare bayan kura.
Da shi da bahagon Manca duk ba su jira.
Duk ba su jira. Kuma har hannu jan su.
Kuma duk yadda kai sai sun kai ga jikinka.
Sai sun kai. Kuma hannu To ka gani.
To kaga su kalar damben su kenan. Akwai bahagon da in an taka dambe zai tsaya sai ya duba inda zai buga.
Eh, kuma irin bahagon Autan Mamman kenan.
Yawwa.
Kuma irin bahagon Autan Mamman. Yana duba mabuga.
To kaga dole a
Yana gauga amma yana duba mabuga.
Su bahagon Zayyanu haka.
Dan kaga ya hi ɗan bahagon Ramadan saiti biyu.
Ko?
Ya hi bahagon Ramadan saiti biyu.
Shi bahagon Autan Mamman.
Ƙwarai kuwa, ya hi sanin mabuga.
Shi ma ka san kuma shi ma ɗin Bahagon Ramadan ba dambe ne bai iya ba.
Na'am.
Amma ɗa ne mai zafin nama. Kuma duk yanda za ka yi ba za ka iya canza masa damben ba.
Duk suna da zafin nama.
Ai lokacin da aka je birnin Kebbi an so ya rage wannan gaugawar, amma ya riga ya saba.
Gaskiya ne.
Ya saba, an ba shi shawara ya rage wannan gaugawar. To amma ya riga ya saba da gaugawa. Yake bugawa. To amma Bahagon Autan Mamman shi ya fi son dama, ka gane, sai ya gama auna ka ya saita madoka shine sannan zai kawo hannun shi.
Na'am.
Amma shi Bahagon Ramadan abin da yake so a yi yanzu a kwashe yanzu.
To idan kana maganar zafi, saurin hannu, to ana iya cewa kamar duk dambensu kamar zai iya zuwa kala ɗaya.
Haka yake so.
Tunda ko shi Bahagon Ramadan yana da mugun saurin hannu in wurin.
Damben su kala ɗaya ne. Abin ɗaya ne ai na mun faɗa abin da ya bambanta damben su. Bahagon Autan Mamman ya fi saita mabuga.
Na'am.
Ya fi saita mabuga. A yan ka kula an fi canye bugun Bahagon Ramadan a bakacin bugun Bahagon Autan Mamman. Saboda lokacin Bahagon Ramadan yana buga ba gurin da ake so a buga ba. Amma gaskiya Bahagon Autan Mamman in dai zai samu shi dama to dama mabuga yake bugawa.
Gaskiya ne.
Shiyasa in ka ga ya buga to sai dai in lokacin haɗin bai zo ba.
Na'am.
Kaji yanda tsarin yake.
Gaskiya ne.
To in Allah so abin da muke so da babban yaya, to ko ina yake taɓowa mu fa muna nan tare da shi. Kuma bai mana komai ba. Shine mu ɓangaren supporter Arewa muna alfahari da shi ko ina muka je.
Gaskiya ne.
Awo. Amma don Allah yake taɓo mana zarumanmu, ba iya Alasan ne zarumi a Jamus ba. Kuma ya wallahi ya sani Autan Mamman.
Gaskiya ne. To wai missa kuke cewa ya fiye yabon Alasan bai yabi Autan Mamman ba?
To ai ba wai muke cewa ba. Ai wannan shi za a yi wannan tambayar saboda abin da yake faɗa kowa yana ji. Zai kawo Alasan sau 10 baka ji ya kawo ɗan damben mu ɗaya ba. Dama wanda za ka ji ya kawo shi kuma Allah ya jarabe shi. Cewa da Kaftin Ramadan.
Ramadan Garba Ramadan.
Eh, mun san yana son Ramadan.
Na'am.
To amma kuma haka shi Allah ya jarabe shi. Ya ɗan kawo Ramadan. Amma gaskiya sauran bai cika kawo su irin haka nan ba. Kuma bai faɗi ƙiya in dai ba a toma ɗan faɗa mana ɗan a tsaka shawarar bashi bai ɗauki kaɗai faɗa, amma su wancan duk gaskiya bai faɗi matsalar su ba. Amma me muna son wani yabon nan to mu huɗu ya haɗa mu Arewa tamu. Ai shekaran jiya ma da ake tambayar Dogon Isiya. Ɓangaren Arewa ta suka tsame a zuciya masu zafi. Ai ba a bar Autan Mamman baya ba. Ya faɗi Alhassan, ai kullum, Junior Ramadan, Autan Mamman.
Na'am.
Haka ya faɗa zuciyar Jamus kenan. Waɗanda Jamus suka tsaya musu a rayuwa, amma wanda ya fi tsaya mai a rayuwa Alhassan. Abin da ya faɗa kenan.
Gaskiya ne.
Yauwa. To don haka kaga in ka kula ba Alhassan kaɗai ne zarumi ba. Ba ma kowa da ya sani yayi. Kowa ya sani tunda duk wuri ɗaya suke wasa.
Gaskiya ne.
Amma shi dole na champion sai an same shi a cikin tafiya. Dole ne sai an samu mutum ɗaya ne wanda ya fi kowa zama best player.
To amma wannan magana da kake yi, shi Hali Custom ya yarda Autan Mamman jarumi ne kuma yana kawo jarumtar shi.
To. Ya yadda ko?
A kuma kai ma ka sani.
To gaskiya ni abin da ya sa ban cewa bai to ai ba ya yarda bai zarumi. In dan zarumi a ko ka so.
So da yawa yakan faɗi jarumta Autan Mamman.
To ko ka fito ai mu muna ganin kamar har yanzu still wannan abun da ya ce zuciyarsa bai cika shawarar ba ya ɗauka ba, kamar ɓacin rai bai fita ransa ba.
Na'am.
Saboda wannan matsala ta zo ɗin nan yanzu da mun
Ok, kana magana cewa shawarar da bai bashi da ya bashi bai ɗauka ba ita ce ta ƙona mai da ya hito wannan.
bai ɗauka. Eh, har yanzu da abin da kamata ya ƙyale sai wani issue ya wannan issue ya bar shi ya wuce. Dama ai tun da aka yi wannan damben kowa sauraron Hali Kwasta yake mu ji da zai ci.
Na'am.
Mun saurari.
Dama ana ƙara damben kuna nan kuna.
Ƙwarai kuwa mu gani eh mu gani shin wai Autan Mamman hali Magaji Hali me zai sake faɗa kan Autan Mamman. Shin zai faɗa cewa kan mu damu kan mu komai Autan Mamman ai wannan ba wani abu ne. Shahin mu ne ba bai kuma rama ba. Mu jiya mu ji daɗi sai ya dawo sai har nuna cewa ko gobe aka sake komawa. Sai ya ƙara masa. Ba bai daɗi ba.
Shi ne bai muku daɗi ba.
Ai dama duk wanda yake shi ba shi kaɗai ba mu kaɗai ba. Ko wani bai iya fitowa nan ya zo wurin ku ya faɗa ai abun bai masa daɗi, wannan magana ba ta mai daɗi ba.
Gaskiya ne.
Bai daɗi ba. Kuma ba haka ya kamata a yi ta ba. Tun da ya sa akwai issue tsakanin su.
Gaskiya ne.
Ko kuma ba tsakanin su za a ce tsakanin mu mu masoya shi har mu har shi akan mu Autan Mamman.
To yanzu kafin mu rufe wannan shiri, Malam Bello, kai a naka ɓangare me kake hasashe na idan aka ce yau za a sake taka wannan dambe tsakanin Autan Mamman da Garkuwan Cindo?
Autan Mamman da Garkuwa. To abin da nake hasashe da shi Kamar ni ma yanda na san ɗan sanin damben da ni kamar da Magaji Hali yake faɗa. To yanzu abin da ke hasashe da shi, insha Allah Autan Mamman ne da nasara kan Garkuwar Cindo.
Kai shine naka?
Awo, shine na hasashe.
To me dalili?
Saboda abin da aka hasashe na, kaga dai shi dai ya ga wanda an kai wancan karo. Shi
Autan Mamman.
Autan Mamman. Wannan karon kuma ya ga yadda an kai. Sannan kuma ba da ta lalace masa ba.
Gaskiya ne.
A gane? To shi sai takun da zai ɗauka yanzu game da Garkuwar Cindo.
Na'am.
Aw ya san, shi ya san yadda ya kamata ya ɗauka dambe ne da garkuwa. Ya san takun da ya yi, ya tuna yadda yake masa da yana bige shi. Haka zai sake dawo da wannan ƙwaƙwalwar tun da ya ga yadda an kai.
A matsayinka na ɗan Jamus, wace shawara za ka ba Autan Mamman?
Alhamdulillah, shawara zan ba Autan Mamman. Abin da ke so da Autan Mamman, kamar yadda yake jarumi. A gane, ina da shawara kamar guda biyu ma.
Na'am.
Shi dai ga tsoro ko kaɗan kai ya sa, na san dama Autan baya tsoron kowa a dambe, in dai ya taka to ya tako na.
Na'am.
A gane? Saboda ɗan damben da kaga bai kwanci ne yana jira. To kar ka ce matsoraci na.
Gaskiya ne.
To ban san wanda Auta ka jira ba. Sai da wanda bai zo ba. Kowa Auta biya gudu a dambe. To don haka kai ya sa tsoron garkuwa, duk wani abin da yake ji ana faɗa, kai ya sa tsoron Garkuwar Cindo ga rai ne ko kaɗan. Garkuwar Cindo, Autan Mamman, Garkuwar Cindo bai iya rama abin da kai mai har ya mutu. Bai iya ramawa. Kar ka tunanin cewa wai wannan kisan ko ya mai da wata, balle wani ba zai mai da ba insha Allah. Ba zai mai da su ba, za ka wuce da kisoshin. To ko da ya mayar, kar ka sa tsoron bai wulaƙanta da kai masa a rayuwa, kai ba za ka kwana bakin cikinsa kamar yadda kwana yana naka ba. Ka manta shekarar sa nawa da haushinka a zuciyar shi. Kan wannan ranar ta zo, ka kashe shi, ka ƙara kashe shi, ka kashe shi masa barwa. Duk wani wanda yake ji da shi a Gurmaɗa, ka bige masa. Sannan kuma har ila yau, shawara ta biyu ga Autan Mamman. Kana ji ko?
Na'am.
Don Allah dambe mu dai masoyanka ne na ciki da waje. Don Allah ka bar tsayawa gidan dambe ɗaya. One.
Na'am.
Ka dinga zagayawa yanda kowa abokan dambe suke fita. Sai kai na ji ka magana cewa gida ce gare ka, kana ce duk inda ka je mai zuciya taimaka ma iyayensa. Wallahi Auta inda ya je Lagos muke zuwa ci rani.
Na'am.
Amma iyayenmu kullum roƙa mana suke albarka saboda suna ganin abin da suke so zai shigo hannunsu. Zan je in wata 5, wata 4, har 6 ma in tai in dawo. Amma uwayenmu kullum roƙa mana suke albarka. To haka duk mai zuciyar taimaka ma ma'aifinsa, to ko ina yake zai taimaka ma'aifinsa. Ka yi haƙuri, ka zanka fita yanda kowa yake fita, kai ma you are best player. Ka gani ko? Don haka kai ma ka rinka ɗan fita kana ɗan zagayowa ne, ka kai da gidan dambe guda a ce mutum ko ya zo duk gidan da ya same ka nan zai samun ka. Haka tana ba da sa'a ɗan dambe tun ba yau ba. Don haka ka je daga yara ta an ka ji ana nan kai ma ka shiga nan, ka ji ana nan kai ma ka shiga nan, ka ciyo uwar Gurmaɗa ka dawo gida. Yawwa. Shi a shawarar da ba Autan Mamman.
To Malam Bello, mun gode da wannan ziyara da ka kawo mana. Ka zo ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan abu da yake ma ƙaiƙayi a zuciya. Muna godiya sosai. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da muka yi da wannan bawan Allah. Ku biyo mu domin ganin shiri na gaba da za mu zo muku da shi. Huta lafiya.